Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za mu tattauna ne akan abinci waɗanda suke rage ɗa namiji, abinci waɗanda suke rage girman azzakarin mutum, abinci waɗanda suke lalata kuzarin namiji, abinci wanda suke lalata maniyin mutum. Abinci na farko, duk da shi ba abinci ba ne kai tsaye, amma ba a cin abinci sai da shi, wato shine ruwa. Ruwa. Duk mutumin da zai tashi da safe ya narka wa cikinsa ruwan sanyi, to ina yi masa baƙin albishir na cewa zai yi fama da matsalar kankancewan gaba. Sannan kuma in duk garin nan magani ne yake sha amma bai kiyaye ɗarkawa cikinsa ruwan sanyi ba da sassafe, to ba zai taɓa warkewa ba. Abinci na biyu wanda zai rage ɗa namiji shine soyayyen abubuwa, soyayyun abubuwa wanda ake soyawa musamman da man gyaɗa. Ƙosai ne za a soya shi amma sai an narka masa mai, ko fanke da sauran dangunan abinci wanda ake soyawa. So lalle kamar yadda mutane suke cewa wai su zaƙi da maiƙo ne ya kawo su birni, saboda haka sai sun ci. To lalle idan ka ci zaƙi da maiƙo za ka yi fama da waɗannan matsaloli da muka ambata a baya. So abinci na uku wanda zai iya ba ma ɗa namiji matsala shine madara, amma shi wannan ya keɓanci wasu, musamman wanda suke fama da saurin kawowa. Mutum wanda yake fama da saurin kawowa ana so ya guji yawan mu'amala da madara domin tana samar da maniyyin wanda zai ringa taimakawa wajen fitowa ba tare da control ba. Abinci na huɗu wanda yake kashe ɗa namiji shine yawan shan zaƙi. Yawan shan zaƙi shi ma dai shine ɗan uwan wancan zance wanda muka yi na biyu, wanda wato maiƙo. Mutane shi ma suna cewa zaƙi da maiƙo da ya kawo mu bariki, in ban ci ba ai ban more kuɗi na ba. To za ka more kuɗinka ta hanyar cin zaƙi da maiƙo, za kuma ka koma ƙauyen da kake cewa zaƙi da maiƙo ne ya kawo ka. To za ka dawo kana amfani da itatuwa. So kaga ka koma ƙauye kenan, tunda sai ka zo wurin mu mun baka itatuwa wanda za su taimaka maka ka dawo daidai insha Allah. Abinci na biyar, ko mu ce wani nau'in abu wanda ake sawa a baki a ci shi ya kai zuwa ga ciki, shine giya. Mutane wanda suke shan giya musamman za ta iya kawo musu wato matsala abin da ya shafi iyalinsu. Abinci na shida waɗanda suke kawo rauni a musamman abin da ya shafi ɗa namiji shine shan kayan sanyi, waɗanda musamman Coke ne, Pepsi ne, duk drinks wanda kake sha, Fearless ne and more, za ka sha shi ka cika cikinka da shi musamman da safe, to lalle yana kawo matsala na mazakuta. Abinci na bakwai wanda zai iya kawo wa mutum matsala na kankancewa ko ɓacewar mani da sauransu shine abinci wanda yake duk abincin da ka san idan ka ci cikinka yana kwajaja, cikinka yana yin tumbi, so ka kiyaye musu duk abinci. Sannan abinci na takwas kuma wanda yake rage ɗa namiji shine cin gishiri, musamman ga masu hawan jini. Abinci na tara kuma shan zaƙi, musamman ga masu ciwon siga. Kar a manta a danna subscribing, a liking, a sharing, a comment. Ga duk mai buƙatan shawarwari dangane da wani al'amarin cutuka, so za a iya kiran mu mu ba da shawarwari. Ga duk mai buƙatan magani kuma wanda muke bayarwa, shi ma zai iya kiran mu insha Allah. Kar a manta a danna subscribing, a liking, a sharing, a comment.